أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بيوني قوة جمادى الثانية، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم 1442, wanda i daidai da 15 ga watan 1 shekara 2020. A jiya mun so mai tafsirin nan, yanayin uzuri na tafiya ya sa ba mu samu mun yi tafsirin ba. Kuma kamar yadda muka ce, kafin abubuwa su koma daidai, insha Allah za mu ci gaba da kawo wato karatun da izinin Allah a ranar Alhamis da kuma Juma'a, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda masu saurare suka ainihin wato sani, satin da ya wuce mun yi bayani akan abin da ya shafi Suratul Hajjin a farko. Alaramma zai sake maimaita mana aya ta farko: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, inna zalzalata sa'ati, lalle girgizar tashin alkiyama, shay'un azim, wani abu ne wanda yake babba mai girman gasken gaske. Wannan usulubi da Allah ya fara da shi ne, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Malamai sun ce annasu jam'i ne a lokacin da kuma yana da jam'i sai ya zamanto jam'ul jam'i, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Furqan cewa: wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasan wan-nawma subatan wa ja'ala an-nahara nushura wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmati wa anzalna minas sama'i ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan maitan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Da haka suka ce wa anasiya shi ma jam'i ne na annasu, yayin da annasu ya zama jam'i ne, anasiya suke zamanto jam'ul jam'i ne. Wannan shi ne. To Allah sai ya kira ga mamme ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. To lafazi na ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, wannan ɗaya daga cikin dalilan da wasu malamai suka kafa hujja da shi cewa idan kana so ka gane sura a Makka ta sauka ko a Madina, to kai la'akari da in kaga ya ayyuhan nasu a cikin ta, to a ainihin wato Makka ta sauka. Idan kaga ya ayyuhan ladina amanu, a Madina ta sauka. Amma gaskiyar magana, daga ƙarshe bincike ya tabbatar da cewa ba haka ba ne. Kana iya ganin sura ta sauka a Madina kaga ya ayyuhan nasu, kana iya ganin sura ta sauka a Makka kaga kuma ya ayyuhan nasu a cikinta. Kamar yadda za mu iya gani cewa Suratul Baqara kowa ya san cewa a Madina ta sauka, amma akwai wannan uslubi na ya ayyuhan nasu a cikin Suratul Baqara: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan haka yake. Sannan za mu ga cewa Allah madaukakin sarki yayi wannan kiran a cikin Suratul Baqara har wa yau, ya ce: ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Sannan Allah madaukakin sarki, mun san cewa Suratul Nisa'i sura ce madaniya, amma da ya tashi a farkon ta ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Sannan za mu ga har wa yau A cikin abin da ya shafi Suratul Ma'ida, Allah ya yi irin wannan kiran cewa ya ayyuhan nasu qad ja'akum rasuluna, qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi. Dan sako daga wajen Allah ya zo muku da ainihin wato gaskiya. Sannan ya ƙara faɗa cewa ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Wannan ma a cikin Suratul Nisa'i ne. Da kuma qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardi. Wannan a cikin Suratul A'raf ne Allah subhanahu wata'ala yi wannan kira. Da kuma cikin Suratul Yunus da ya ce falamma wato anjahum idahum yabghuna fil ardi bighairi al haqqi. Sai ya ce ya ayyuhan nasu inna ma baghyukum ala anfusikum. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'idatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur. Sai ya ce wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Duka cikin Suratu Yunus ne. Da kan mutum yayi la'akari da surorin, zai ga wata surar Makkiya ce, zai ga kuma wata surar madaniya ce. Da haka za mu ga cewa irin wannan uslubi na wannan kira na ya ayyuhan nasu, waje ɗaiɗai Allah Maɗaukakin sarki ya amfani da shi cikin Ƙur'ani waje guda 20 ne. To sai Allah ya fara da kiran cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Sai ya buɗe da cewa ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Idan mutum ya lubi usulubin Ƙur'ani, wani lokaci zaka ga Allah zai ce wattaqun nara, ku ji tsoron wuta. Wani lokaci idan Allah ta'ala ya tashi zai ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wani wuni. Wani lokaci in ya tashi kawai sai ce wattaqu, ku ji tsoro, ba za a faɗi me za a ce ku ji tsoron ba. Wani lokaci idan Ƙur'ani ya tashi sai ya ce wattaqullaha, ya kawo lafzul jalala ƙarara a fito da shi. Wani lokaci sai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi sai ya amfani da irin wannan uslubin na ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Da haka za mu ga cewa a Suratul Hujurat da zai yi kira ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Menene hikima? Sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Mafi girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya fi ainihin wato kowa jin tsoron Allah ɗin. Wannan shine. Da haka za mu ga cewa wannan shine uslubin Ƙur'ani. To idan mutum ya lura da ya harfi ne na nida, ayyu zai iya zama munada ne mabni ala dammi, na kira ne maqsuda fi mahalli raf'in, wa huwa ko ya zama man'ut ko ya zama huwa mubdalu minhu annasu, ko ya zamanto shine na'at ko kuma ya zamanto shine wato badal din nashi, duka yana iya zama. Din da kaga jumla ta nida'i, sawa'un jumla ta ya ayyuhal ladina amanu ce ko ya ayyuhan nasu, to ka kaddara wal jumla nida'iyya fi mahalli nasb maf'ulun bihi taqdiruhu ada'un nasa, ina kiran ainihin wato mutane. Wannan ita ce ka'ida. To sai Allah madaukakin sarki ya kira ga baki ɗaya, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duk duniya ga baki ɗayanku. Sai ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Nan sai amfani da kalmar rabbu, wanda mun san kalmar rabbu fi'ili ne na rababa, wanda asalinsa sulasi ne mudha'af, daga nan ya koma rabba ya rubbu rabban, wanda asali yana nufin wanda ke kula da abu ya taso tun daga mataki na a hankali a hankali a hankali har ya kai inda ya kamata ya kai. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani, cewa mutum ya addu'a cewa Allah ya ji kan iyayensa kamar yadda suka yi masa tarbiyya yana yaro ɗan ƙarami. Wanda asali sannan akwai fi'ilin raba yarbu, wanda yake nuna ainihin wato ƙaruwar abu. To dukkanmu da ka gan mu nan, wanda duk kaga ya kawo matakin da ya kawo a rayuwa, Allah ne ya ci gaba da kula da shi har ya kawo matakin da ya kawo. Shi yasa ya cancanta a ce masa rabbu, wato ubangijin da yake kula da al'amuran bayi da masalihunsu. Shi yasa za mu ga matakai na ƙudurin imani yayin da ka yadda cewa Allah akwai shi. To mataki na biyu, ka yadda shi kaɗai yake da ikon ya samar da halitta daga babu kuma ya samar da buƙatar ta Sannan ya ɗauki kuma nauyin kulawa da ita. Wanda yake yin wannan aikin shine Rabbu, wanda yake kula da abu. Da haka za mu ga cewa kamar yadda na faɗa, wani gurin sai ya ce ittaqu rabbakum. Da haka za mu ga ittaqu fi'il amrin ne mabniyun ala dammi littisalihi bi wawul jama'a, wal wawul jama'a damirun ne barizun muttasilin bi fi'ilin mabniyin ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il. Rabba shine maf'ulun bihi mansubun, huwa mudafun wal kaf mudafun ilayhi. Wannan muna da idafa kusan kashi uku. Muna da idafa littakfifi, muna da idafa littaksisi, muna da idafa litta'rifi. Dukkan abin da ya shafi anwa'u na ma'arifu guda shida ko zuwa bakwai, kamar yadda su malaman lugar Larabci suka yi saɓani. Na farko, muna da suna ya zamanto yana iya karɓan alif da lam. Wannan alama ce ta cewa wannan abin sananne ne. Na biyu, akwai asma'ul ishara, sunaye na nuni, dan ba zai yiwu ba ka nuna abin da baka sani ba. Sannan na uku, akwai al'asma'ul mausula, sunaye na sadarwa. Sannan bayan akwai al'asma'ul mausula, sannan akwai abin da ya shafi wato idafa, wanda kaman kalman abdu da ka ga cin gashin kanta take, amma duk sanda ka kawo kalman abdu ka raba ta zuwa ga wani abu, daga wannan idafan yana sa dole abin ya zama ma'arifa. To wannan nau'i na ka ɗauko sunan da yake ba shi da alif da lam ka raba shi zuwa ga sunan da yake da alif da lam, wannan idafa ce litta'arifi, idafa ce ta cewa da an yi ta an san wa ake nufi. Shi yasa kalman wato nan yanzu masjid, da ka raba ta zuwa ga ahlul baiti, to yanzu kalman ahlul baiti yayin da take tana ɗauke da ma'arifa na alif da lam, ya sa yanzu sunan ya zama sananne. Haka in ka ce Abdul Azizi, kana ɗauko kalman abdu ka raba ta zuwa ga Al'aziz, an san wa kake nufi, sunan sananne ne. Sannan muna da idafa wacce take ainihin wato littaksisi, wanda galibin ɗaliban lugar Larabci ba sa kiyayewa. Duk lokacin da kaga an kawo suna, sannan an kawo sunan da zai biyo bayan sa na kira ne, an raba shi ga suna, wannan idafa ce littaksisi ba litta'arifi ba. An fahimta ai? Kaman baitu talibin, kalman baitu nan wajen mubtada ne, huwa mudafun, talibin mudafun ilai. Yayin da ka kawo baitu talibin yanzu a nan wajen idafa ce littaksisi ba litta'arifi ba. Sannan ana yin idafa wanda take littakfifi kawai, dan a sauƙaƙa lafazi kada lafazin yi nauyi, wanda yana zuwa ne shi kuma idan ya zamanto suna musanna ne ko jam'i, wani lokaci sai a hazzafa nunun din, shine wa huzifa nunu lil idafa, sai a shafe nunun din saboda za a idafa. To yayin da muka ɗauki kalmar rabbu a nan wajen, kum ɗin nan damiri ne, sai aka jingina shi zuwa ga kalmar rabbu. Wannan yana nuna mana cewa Allahn da ake magana a kansa sananne ne, kowa ya san shi. Shi yasa Allah sai ya ce mana ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku, ya samar da buƙatar ku, ya ɗauki nauyin kulawa da ku. Lalle ya kamata kan bayi su ji tsoronsa. Shi yasa za mu ga a suratul Talaqi da ya tashi da wannan uslubin da ya fara da babban mai gida Annabi Muhammad, ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabin, sai ya ce idza tallaqtumun nisaa, in za ku saki mata. Kaga khitabi ne asali ga annabi, amma sai aka dawo ana magana da al'ummar annabin. Sai ya ce fa talliquhunna liiddatihinna, ku sake su da iddarsu. Sannan wa ahsul idda, ku kiyaye lissafin iddan, yaushe mace ta fara, yaushe za ta kare. Sai Allah ya ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Menene dalilin da yasa da Allah ya kawo maganan saki bai bari an yi nisa ba, sai ya tunatar da mutane ce su ji tsoron Allah? Saboda lokacin da aure ya kai za a yi saki, kaso 100 na maza da mata, 80 a cikinsu duka ba sa jin tsoron Allah. Domin dokar da za ta biyo gaba, Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna. Su mazan kar su kuskura su saki mace daga ɗakinta, su fitar da ita, kasu. Yanzu ka kalli adalci na Allah, an saki mace.
Amma Allah da ya tashi bai jingina gidan zuwa ga mai gidan ba, sai ce gidanta ne, ka a fitar da ita daga gidan. To za ka ga mata suna mai karya wannan ka'idar, maza su karya. Jiya nan wata matsala ta faru. Wani bawan Allah ne yana da 'ya'yan 'yan uwan shi, kamar yadda labari ya zo ma 'ya'yan shi, kuma gwargwado yana da rufin asiri. Suna zuwa gidan su yi harkokinsu, su ci abinci. Sai cewa matansa wai su ne za su sa doka su daina zuwa. Suka ce su kuma ba za su yi ba, tunda danginsa ne, inda danginsu ne sai su sa musu doka cewa su daina zuwa. Idan ba haka ba ko daga ran da suka hana su zuwa, to za a koma dangi. In ba haka ba kowa sai ya tsine musu albarka, sai ya ce ba su da kirki. Sai akwai ƙofar da ake budewa, sai ya ce to ya sa doka kar su kuskura su bari a buɗe ƙofar. Duk ran da ya zo ya ga ƙofar a buɗe, to billahi lazi inda ya ga ƙofar a buɗe, to aurensu ya mutu. Jiya kuma sai aka yi rashin sa'a, sai ya zo sai ya ga ƙofar a buɗe. To shine aka zo waje na neman fatawa, yaya za a yi idan mutum ya rataye saki da wani sharaɗi? Na ce da ina cikin malaman ko ɗaliban karatu da suke da fahimtar cewa idan mutum ya allaka saki da wani sharaɗi, sharaɗin ya faru, a tambaye shi idan babi ne na tahaziri yana nufin tsoratarwa ne, ba ta saku ba. Amma idan yana nufin saki ne, sai ya zama innamal a'malu bin niyyati. Amma gaskiyar magana, daga baya da na ci gaba da bincike, na ga fahimci cewa duk malaman mazahibul arba guda huɗu ba sa kan wannan fahimtar. Wasu daga cikin Shi'a da wasu daga cikin Zahiriya ne ina ganin, sannan da kuma Shekul Islam bin Taimiyya da ɗalibinsa Ibn al-Qayyim su suke da wannan fahimtar. Sai na ce wannan fahimtar na ajiye masa kayan su suma, dan ba dalili magabata su yi abu, su su zo su yi saɓanin na magabata, ma ɗauki nasu ma ajiye na magabata. Saboda haka inda malamai suke saɓani, idan mutum ya allaka saki da wani abu, idan sakin ya faru nawa za a ɗauka? Akwai wanda suka ce in ka ce wa mace kar ta fita, ta fita, to suna ganin da ta fita ta saku saki uku, sai dai ka jira sai ta sake auren wani mijin. Akwai wanda suka ce a'a, idan mutum ya allaka saki da wani sharaɗi, idan sharaɗin ya cika to mace ta saku, amma ɗaya za a ɗauka ajiye masa raguwar. Wannan shine tattaunawar da suka yi. To kaga yayin da aka yi saki a jiyan fa, a da daddaren yake ƙoƙarin ya turo masa kuɗin mota wai su ban mai gidan shi. Kaga Allah ya sa doka a kansa, ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna. Sannan nabi wala yakhrujna, su kuma matan kada su fita, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai in sun zo da alfasha wacce take mabayyaniya. Allah sai ya ce wa tilka hududullahi wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. To saboda Allahu din shine ar-rabbu, idan ya ga dama gwargwadon abin da yake ganin ya dace da uslubin maganarsa, wani lokaci sai amfani da kalmar rabbu, wani lokaci sai amfani da kalmar lafzul jalala, kamar yadda za mu gani a cikin siyakin da zai biyo ba. Akwai walakin na azabar lahi shadidun, lafzul jalala ne, da kuma wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin, lafzul jalala ne wanda Allah madaukakin sarki ya amfani da shi. To sai ya ce mana wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, zaka ji wani ya ce wata rana Allah sai ya ce wattaqun nara, ku ji tsoron wuta. Ai ba a kankin kanta wutan ake jin tsoro ba, wanda yake da wutar shi cancanta a ji tsoro, domin wuta a kankin kanta ba ta da tasiri sai in Allah ya ga dama ta yi tasiri. Dan an ɗauki wani an jefa shi a nan duniyar, wutar ce kuma Allah ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuma wutar ta zama masa sanyi, dan wanda ke cewa ta yi tasirin ya hana ta yin tasiri. To da haka za mu ga cewa wani lokacin Allah sai ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wani wuni, wanda abin da zai biyo baya a nan yana da alaƙa da wunin da kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana a waccan Ayar wanda ya kira shi da sunaye ɗaiɗai a Ƙur'ani sun kai kusan guda 100 da wani abu. Wahayi da ya kai shekara 23 yana sauka, magana ta ƙarshe da Allah ya yi wa mutane ta ɓangaren wahayi, daga nan aka yi shiru, ba a sake cewa mutane komai ba, ita ce wannan magana. Allah Maɗaukakin sarki kawai ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wani wuni, turja'una fihi ila Allah, wanda za a mayar da ku gaban Allah a cikinsa. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan za a cika ma kowace rai abin da ta yi na aiki, ba za a zalunce ta ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa haka ne saboda rana ce duk abin da bawa isa ma kansa a ciki, da shi Allah zai maka mu'amala. Kana tashi daga cikin kabari, idan ka samu kanka cikin yarda Allah, to da wannan abin Allah zai ci gaba da maka mu'amala har abada. Kana tashi daga cikin kabari kuma aka yi kuskure ka samu kanka cikin fushin Allah, to da wannan abin Allah zai ci gaba da maka mu'amala har gaba da abada. Shi yasa a wannan yanayin Allah Maɗaukakin sarki kawai ya ce wato wattaqu yawman, ku ji tsoron wani wuni, turja'una fihi ila Allah. Kenan wannan Allah da za a jitso da za a mayar da shi har yanzu dai shine gaba. Jin tsoron wunin yana da alaka da wace mu'amala Allah zai maka a wannan wunin, shi yasa aka ce ka ji tsoron wannan wunin. Wannan shine da haka Allah madaukakin sarki yayi kira ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku. Lallai inna zalzalata sa'ati shay'un azim, lallai al'amari na ainihin wato tashin alkiyama abu ne wanda yake babba mai girman gasken gaske. Za mu ga cewa akwai inna harafi ne na nasba da taukidi. Inna harfu nasbin wa taukidin wa ta'alilin wa inna harfu nasbin wa taukidin wa ta'alilin tarfa'u lisma wa mushabbahun bil fi'ili. Domin inna tana yin tashabbuhi da fi'ili na kana da sunanta. Mun san cewa kana tana samun suna da kabari, yayin da ita ma inna tana samun suna da kabari, amma sai dai bambanci tsakanin kana da inna. Kana fi'ili ne naƙisi, amma ita inna ba fi'ili ba ne naƙisi ne, harafi ne. Da haka sai mu ce inna harfu nasbin wa taukidin wa ta'alilin wa mushabbahun bil fi'ili tarfa'u lisma wa tansabu al khabara. Za mu ga zalzalata shine ismu inna mansubun wa huwa mudafun, ash-shay'i as-sa'ati shine mudafun ilayhi. Inna zalzalata as-sa'ati, lalle girgizar tashin alkiyama, shay'un azim, wani abu ne wanda yake mai girman gasken gaske. To da haka za mu ga cewa shay'un din shine khabar na ainihin wato inna, wa huwa man'ut, azimun shine na'at din shi. Kuma wannan uslubin na shay'un azim, duk Qur'ani in ka zagaye shi kaf zaka ga wannan gurin a cikin Qur'ani shi kadai ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya irin wannan maganan cewa shay'un azim. To duk abin da Allah ya ce al'amari ne babba, wallahi ko ka gane ko baka gane ba haka karatun yake, ko ka fahimta ko baka fahimta ba haka karatun yake. To tun da kaga Allah Maɗaukakin sarki ya kira alkiyama da kansa ya ce mata ainihin wato shay'un azim, abu ne wanda yake babba mai girman gasken gaske. To lalle kun al'amarin tashin alkiyama abu ne wanda yake mai girman gasken gaske. Sannan idan muka lura da fi'ilin a nan wajen, bayan kasancewar inna, duk inda kaga jimla ta inna a cikin Ƙur'ani daga farkonsa har ƙarshensa irin wannan uslubin, malamai suna ce mata jimla ce ta aliliya. Akwai dalilin da zai sa Allah ya ƙarfafa zancen, ba haka kawai aka zo aka yi taukidin ba aka ce inna. Shi yasa wajen li'irabi suke cewa inna harfu nasbin wa taukidin wa ta'alilin, akwai dalili. To da haka za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala a nan wajen yayin da ya kawo inna zalzalata sa'ati, lalle girgizar tashin alkiyama, shay'un azim. Al-imam Ibn Kasir yake cewa ya amuru Allah ta'ala bi taqwahu. Farkon al'amari Allah ya fara umarni cewa mu ji tsoron sa, wa ita'ati amrihi, sannan mu yi ƙoƙari wajen bin umarninsa, wajtinabi ma naha anhum, ma nahahum anhum, bayi su yi ƙoƙari wajen nisantar abin da ya hana su, wa yuhadhdhiruhum min ahwali yawmil qiyama, Sannan Allah yana wa mutane gargaɗi dangane da tsorace-tsoracen ranar tashin alkiyama. Rana ce da Allah madaukakin sarki ya ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wuldana shiba. Rana ce saboda bala'i dan ƙaramin yaro zai tashi ya je gaban Allah ya tsaya ya yi furfura. Shi yasa Abdullahi dan Abbas kuma ya ce duk abin da kake karantawa wanda kake jin na alkiyama ana faɗa maka a Qur'ani, wallahi kaman sambod ne, haƙiƙanin al'amarin kuma sai ka ji, sai ka gani. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki ya ce la tarawunnal jahim. Ba nan duniya ana karanta ma ana ce maka akwai wata jahimu ba, to zaka ganta ƙiri da muzu. Ranar da zaka ganta, ran da Allah madaukakin sarki ya ce yawma idin ya tadhakkarul insanu masa, da ka ga jahannama an kinkimo ta an tumfulo da ita filin alkiyama, duk abin da kai tun daga ran da ka balaga har sai ka mutu sai ka tuna me ya faru. Ka ko ga bala'in ba na tsammanin yanzu a duniya ko wata musifa da za ka shiga ka tuna abin da ya faru na shekara ɗaya, da wuya. Amma saboda yadda ranar take, Allah ya ce ɗan adam duk abin da ya faru a rayuwar shi tun daga farkon ta har ƙarshe a rana sai ya tuna me ya faru. Sannan yake cewa ma ya qa'u fihi min umurin idamin, da abin da zai faru na manya-manyan al'amara. Sannan wa zalzalati, wato da kuma girgizan ƙasan da ya shibu li hauliha a wuldan, wanda ƙananan yara za su furfura saboda ita. Da haka za mu ga cewa fi'ilin kuma zalzala, yuzalzilu zalzalatan wa zilzalan, fi'ili ne wanda yake ruba'i. Yayin da yake ruba'i, wanda fi'ili ne wanda asalinsa sulasi ne mujarrad, yana da kyau sai ɗalibai sun kiyaye wata ƙa'ida. Duk inda kaga sulasi ruba'i mudha'af, irin su damdama, irin su asasa a ƙur'ani da su wasu wasa, to za ka samu asali fi'ili ne sulasi mujarrad mudha'af, sai aka yi masa tada'ifi sai ya koma babin fa'ala. Kaman wato shadda, kana iya masa ƙari ya koma shaddada. Daga nan kana iya koma kwance shi ka ɗora shi akan wazani na fa'alala ya koma ruba'i. Don haka kana iya cewa shad shada. Kaman asa da kake gani, asalin assa ne sai ya koma assasa, aka kwance ɗaurin sai ya koma asa asa, wallaili idza asa asa. To haka fi'ili yake wannan, tunda ruba'i ne wanda yake ya tara harfani min jinsin wahid, akwai zalun lamun zalun lamun. To inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Da haka za mu ga cewa girgizar tashin alkiyama, girgiza ko ta duniya ce, idan Allah ya ci ya girgiza mutane, na rantse da Allah tashin hankali ne, ballantana na alkiyama. Mu tafi cikin Alkur'ani, za mu ga Allah maɗaukakin sarki a Suratul Ahzab, lokacin da yake faɗawa annabi da sahabbai ni'imar da ya musu, ya ce musu: ya ayyuhal ladina amanu kuru ni'matallahi alaikum, ya ku masu imani ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku. Sai ya ce iz ja'atkum junudun, lokacin da rundunar kafiran duniya ta yi taron dangi a kanku, fa arsalna alaihim rihan, kuma na turo da iska a kansu, wa junudan lam tarawha, da wata runduna wacce ku ba kwa ganinta. Sai Allah ya ce wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah yana ganin abin da sahabbai suke yi wajen kare kansu, sannan Allah yana ganin kafare abin da suke yi wajen kawo musulmi farmaki. Domin a wannan aikin ne da annabi da sahabbai sai da suka yi awa 70 da wajen ɗaya ba wanda ya ci abinci, suna ƙoƙarin yin ramin da za a inda ya kamata a shigo Madina, ta yadda ba wanda zai iya hauruwa ya shigo wannan garin Madina. Awa 70 da wani abu babu wanda ya ci abinci, domin duniya ce ta yi taron dangi a kansu. To sai Allah ya ce izja'ukum min fawqikum, ku tuna an zo muku ta sama, wa min asfala minkum, sannan ku tuna an zo muku ta ƙasa. Abin yadda za ka iya ƙaddara misalin fa abin da aka yi wa annabi, kamar yanzu irin yadda za a waye gari kawai a kawo attack a gari, ka dinga jin ruwan harsashi yana sauka ta sama da ƙasa, kana kwance a ƙasa kana jin ruwan ƙaran harsashi na kunni wucewa ta kunnenka, in ka tashi tsaye ma ƙaran harsashi kake ji. Sannan watakila bayan ƙaran harsashi ta ƙasa ga kuma bama-bamai ana sakowa ta sama.
Shine fa abin da Allah subhanahu wata'ala ya jarraba annabi da sahabbai da shi a wannan rana. Shine abin da Allah yake cewa izja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. An zo muku ta sama, an zo ta ƙasa. Wanda na san yanzu wannan misalin da na yi, ko wanda aka je aka kai hari garinsu shi zai gane karatun, ta yadda kana zaune a yanzu ba ka gani anguwa in ba a saba jin karan bindiga ba, da an harba bindiga duk sai ga hankalin mutane ya tashi. To wannan fa ba wai fa harba bindiga na girma da arziki ba, kawai ka waye gari kaga an kawo hari garin da kuke, ta sama ana muku ruwan bam, sannan ta ƙasa kana kwance kana jin ƙaran harsashi yana wuce maka ta kunne. To irin wannan yanayin fa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbai suka samu kansu a Madina. Allah ya ce wa izzaqatul absar, wata lokacin da idan kowa ta karkace, wa balagatul qulubul hanajir, mutuwa ta zo mu kowa wuya, wa tazunnuna billahi bununu, kuka ta zato ga Allah iri iri, dan kowa yana kawo cewa kai yau kan fa da wuya a tsallake. Allah sai ya ce hunalika tuliyal mu'minuna, a can wajen ne fa muka jarraba masu imani, wa zilzilu zilzalan shadida, muka girgiza su girgizawa mai tsanani. Wallahi ba a samu annabi ya ce wa sahabi wa zai yi kaza yana da aljanna sai an samu wanda zai amsa. Amma wallahi a ranar sai da annabi ya ce wa zai je cikin mutanen can ya zo min da labari yana da aljanna, wallahi ba wanda ya iya motsa. Ka kusan bala'in da zai ci, annabi zai ce wa zai je ya yi kaza yana da aljanna, ka ga ba wanda ya kasa iya motsa. Ka kusan masifa ta yi masifa. Annabi ya ƙara faɗa wa zai je cikin mutanen can izo min da labarin wani hali suke ciki yana da aljanna, wala ba wanda ya iya motsa. Annabi ya ƙara faɗa ba wanda ya iya motsa. Kuma kakkai mamaki, dan tun da kaga Allah ya ce hunalika tuliyal mu'minuna, rashin ba wanda ya amsa bai sa alaƙar su da Allah, a'a suna da imani. Halin da ake ciki Allah sai ce wa zilzilu, an girgiza su girgizawa mai tsanani. Sai da annabi ya ƙara faɗa su uku ya ce wa zai je cikin mutanen can ya zo min da bayanin halin da suke ciki yana da aljanna, wallahi ba wanda ya iya motsa. To a lokacin ne sai annabi ya taso yana duddubawa, sai ya ga Huzaifa bin Yaman. Annabi ya ce wannan Huzaifa ne? Ya ce eh ni ne ya Rasulullahi. Ya ce yana cewa Huzaifa ne, na ce eh ni ne ya Rasulullahi. Ya ce wallahi kawai sai na fashe da kuka, saboda na san, ya ce wallahi annabi sai ya tura ni. Ya ce ka je cikin mutanen can ka zo min da bayani wani hali ake ciki. Ya ce to inda na samu sauƙi ce wanda ya in ka je cikin su kakkai komai ka dawo. Ya ce to lokacin da na tabbatar ba zan mutu ba zan dawo. Hunalika tuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. A ranar ne Allah ka ji ya jinjina cewa minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alaihi wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Kaga waɗanda ba su mutu ba a ranar Allah ya ce jira suke, intizari suke, amma ba su canja ba canjawa. To wannan yasa a garin Madinan ne bayan sun yi hijira sun taho, Allah ya ƙara faɗa musu ya ce am hasibtum, kuna tsammanin an tadkhulul jannata, ku shiga aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, har yanzu bai zo muku ba irin abin da izo wa al'ummar da ke gabanku. Menene izo musu? Allah ya ce masatkumul ba'asa'u wad-darra'u, kaga tsanani da cututtuka ya shafe su. Allah ya ce wa zilzilu, sai da aka girgiza su, hatta ya ƙular rasul, har sai da manzo ya faɗa, walladina amanu ma'ahu, da waɗanda suka ainihin wato imani tare da shi, cewa mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah zai zo? Kaga idan annabin Allah da mabiyan ƙura za ta yi ƙura, kaga yana jiran tsammani yaushe ne ma taimakon Allah zai zo, kaga al'amari ya kai al'amari. Sannan Allah ya ce ala inna nasarallahi qarib, ku saurara taimakon Allah yana nan kusa. Sai dai qarib din ta Allah ba qarib bace ta dan adam. Dan ga alkiyama Allah ya ce mana innahum yarawnahu ba'ida wa narahu me. To amma abin da Allah ya ce yana ganin qarib, akwai wanda suke ganin ma to ai ba zai yi ba, inda da gaske ne ai da duniya ta tashi yanzu.
Tun muna yan ƙananan yara ake ce mana za a yi tashin alkiyama. Gashi har mun girma an yi wa har yanzu kai shi yana ganin fa cewa tsakani da Allah maganan fa za a yi tashin alkiyaman nan fa magana ce da ya kamata a dudduba ta. Wannan shine da haka za mu ga cewa Allah maganan alkiyama da ya ce mana azifatul azifa laysa laha min dunillahi kashifa, sai ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Al'amarin tashin alkiyama a wajen Allah kaman ka rufe idan ka ne ka buɗe ko ya ma fa haka kusa. Amma ga wani yana ganin yana da wa, yana da nisa. To shi yasa an ka ce zaka dinga auna abubuwan addini da hankali komai, to dole sai ka samu matsala a cikin abin da ya shafi al'amuran ainihin wato addini din. To da haka wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle a girgizar tashin alkiyama al'amari ne wanda yake mai girman gasken gaske. To idan muka duba kuma nan wajen da ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim, ita ma alkiyamar a wani gurin ya saukar mata da sura guda, sunanta suratul zalzala. Ba shi ba ne? Kai daga jin kalmar zalzala ka san akwai matsala, wallahi akwai mushkila. Allah madaukakin sarki ya ce a waccan iza zulzilatil ardu zilzala, kaga nan wajen sai ce zulzilatil ardu, aka gina fi'ilin mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu. Allah bai ce idan ya girgiza ƙasa girgiza, sai ce idan aka girgiza ƙasa girgiza, tare da an san wanda zai girgiza ƙasar. Domin yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat tana nan, wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ranar da za a canja sama ba wannan saman ba, a canja ƙasa ba wannan ƙasar ba, tana nan. To idza zulzilatil ardu, idan aka girgiza ƙasa, sannan sai Allah ya ƙara kawo zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa girgizawa, wa akhrajatil ardu, ƙasa za ta fitar da me? Asqalaha, duk abin da ke cikin ta na nauyi. Yanzu ɗan adam na farko da Allah ya halitta, Annabi Adamu, zuwa yanzu da nake magana, dan Allah wani mahaluki ne ya isa ya faɗa maka mutum biliyan nawa ne ke kwance a ƙasa? Babu. Ƙasa ta ɗauki askal, nauyi mai yawan gasken gaske. Ɗan adam ɗin da aka rufe a cikinta, a cikin nau'in mutanen da Allah ya yi a duniya sun rayu kuma sun kwanta a ƙasa yanzu, wanda Allah ya ce hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza, kana jin motsin wani a cikin su? Yanzu ka taɓa ganin wani mutum yanzu a duniya a nuna maka a ce ai ragowar Adawa ne ko Samudawa ne? Allah ya ce wa fa hal tara lahum min baqiya, ka ga wani wanda yawan za a cikin su? To duka ƙasa ta riga ta haɗi. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa akhrajatil ardu asqalaha, asqal nauyi. Dan dama Allah ya ce mana alam naj'al al arda kifata a haya'an, ashe ba mu sanya ƙasa ta zama muku matattara ba, wanda duk zai rayu ya rayu a kanta, kuma ka mutu a sake mayar da kai cikinta a saka. Qala fiha tahayuna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ciki ne nan ne dama aka halicci dan adam, kuma ya mutu a mayar da shi, sannan kuma daga nan ne Allah subhanahu wata'ala zai tayar da shi. Shi yasa Allah ya ce mana kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'una. To wannan shine wa akhrajatil ardu, ƙasa za ta fitar da asqalaha, nauye-nauyenta, abin da ta ɗauka na nauyi, wanda dukiyar da ke kwance a cikinta wacce aka kisfe ta al'umma da yawa. Karuna ba Allah ya ce fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard ba? Eh, wancan ma abucin gona da Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Kahfi, da ya ɗauko ba da ainihin wato labarin shi cewa walaula id dakalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billahi in tarani ana aqalla minka malan wa walada fa asa rabbi an yu'tiyana khayran min jannatika wa yursila 'alayha husbanan min as-sama'i wa tusbiha sa'idan zalaqa aw yusbiha ma'uha gawran falan tastati'a lahu talaba wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. An rusa dukiyar akan makyangamarta, yana ji yana kallo.
Duk wannan yana cikin abin da yake asqal na nauyi da taska ta arziki ma wanda ɗan adam bai iya kaiwa zuwa gare ta ba, duk yana cikin wa akhrajatil ardu asqalaha. Shi yasa wancan malamin yake cewa wato a ila imdatin fiha rawa'id tar'udu a fi qabl ibadin wa malaka mus'id, zuwa ga matattara wanda yake cikin ta akwai tsorace tsorace, zaka samu macizai da kunami da waye da waye da waye duk a kabari idan mutum ya shiga. To da haka zamu ga Allah sai ya ce wa akhrajatil ardu asqalaha, idan ƙasa ta fitar da duk abin da ke cikinta na nauyi, ba wanda ya sai faɗa maka ko a jihar Kaduna kaɗai a makabartun da ake da su mutum miliyan nawa aka rufe. Wata makabartan an rufe mutane, an sake dawowa ana rufe mutane ninki na nawa? Na biyu. Wata an rufe ninki na biyu, an sake rufewa ninki na nawa? Na uku. Mutum ne aka rufe ya riga ya zama Ibnu sara. Mal mar'u illa ibn sara wala wartaqa ufqa as-sama'i bi sullamin lam yukhlaj. Dan adam ai ba kowa ba ne, dama dan ƙasa ne. Ko da kaga yana hawa sasannin sama yawo saboda ci gaba. Shaksun mutum ne dama takannafa husurar yawar sara, abinda yi masa rumfa sama, abinda yake takawa doron ƙasa. Fal jismu kuwina min khasisil hirmidi, jikinsa kuma dama an yi shi ne daga yumɓu wanda yake wulakantacce. Da haka war ruhu kana nashu'uhu wa nuzu'uhu min zalikal mala'il alil amjadi. Ran dan adam dama da yinsa da kuma karɓarsa dukkan su daga mala'iku ne. Kayi kwana 120 su aka turo suka busa maka rai. Idan kuma lokaci yayi haka za a sake turo su a ce su zo abin da suka busa su karɓa. Kuma in sun zo baka yi saka zara ido baka ce ba za ka bayar ba, a ina. Da haka sai wannan ya yi begen komawa zuwa ga asalin shi, rai ta koma inda ta fito, dama daga sama take. Gangar jikin ɗan adam dama min haka laƙanakum, sai ta koma inda ta fito. Kowanne ya koma zuwa ga asalinsa. Amma yanzu ka duba yadda mutane, wannan jikin ɗan adam ɗin nan wanda in ka rufe shi a ƙasa wata ɗaya, in ka je ka tono shi za ka ga yadda zai koma. Ka kalle yadda muka koma bayan mu, bayan jiki. Mun koma kawai rayuwa irin ta arna, yadda Allah ya ce walladina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu. Mutum kawai hidimarsa ya zai ci ya sha, ya yi jima'i kamar yadda jaki yake yi. Amma daga ƙarshe wannan masa wallahum, wuta ita ce makomar mutum. Haka kawai mutane suka koma. Ba laifi ba ne, tunda Allah ya saukar da abubuwa guda biyu, ya saukar mana da ruwa daga sama, ya ce mana rizqan lakum, sannan ya saukar da wahayi daga sama. To ka yi ƙoƙari yadda kake da alaƙa da abin da za ka ci a rayuwa, ka yi ƙoƙari ya zama kana da alaƙa da abin da Allah ke aiko annabawa da shi na wahayi. Domin dalilin da ya sa mala'ika Jibrilu ya fi mala'ika Mika'ilu daraja a wajen Allah, wannan yana kula da abin da ya shafi tsirrai da ruwan da Allah zai saukar dan jikin ɗan adam zai gina. Shi kuma mala'ika Jibrilu shi yake tawallin saukar wahayi, shi kuma wahayi ran ɗan adam zai gina. A wajen Allah kuma rayuwar ruhin ɗan adam ta fi muhimmanci sama da rayuwar gangar jikin ɗan adam. Shi yasa in ka karance Ƙur'ani ka kaf ɗinsa, ba za ka taɓa samun inda Allah ya jera rantsuwa guda 11 ba ya kawo jawabin rantsuwar sai inda yake da alaƙa da gyararren ɗan adam. Tun daga wa shamsi wa duhaha wal qamar idza talaha wan nahari idza jallaha. Idan ka bi